Domin kasancewa da Arewa Teach a kowane lokaci, kada a manta a taɓa alamar subscribe, domin shine zai baka damar samun dukkan bidiyon mu a kowane lokaci da muka yi uploading. Kada a manta kuma a taɓa ƙararrawar sanarwa, domin shine zai dinga alerting ɗinka a kowane lokaci da aka yi uploading na bidiyo. Kada a manta a danna like domin ba mu ƙwarin gwiwa wajen gabatar da shirye-shirye. Mun gode, a kasance da Arewa Teach a kowane lokaci.
Yan uwa, barkanmu da kasancewa da Arewa Teach. A yau za mu bayani ko za mu gabatar da tutorial akan yadda muka fidda samfurin hoto wanda za mu yi editing. Kafin zuwa ga gabatar da tutorial ɗin, muna ƙara sanar da ku cewa za mu gabatar da tutorial na editing na bidiyo kamar wannan. Yanzu bari mu ga tutorial ɗin bidiyon da za mu yi kafin mu ɗaura.
A tutorial na wannan bidiyo, insha Allah za mu yi bayanin yadda ake fidda screen ɗin waya ya fito a saman iska kamar yadda za ku gani a cikin wannan tutorial. Kada a manta a kasance da Arewa Teach. Wannan tutorial insha Allah za a yi shi ranar Juma'a mai zuwa, wannan Juma'a da kenan, ta yadda za mu gabatar da shi da misalin ƙarfe 8 ko kuma zuwa 9 insha Allah. A dai kasance da Arewa Teach a kowane lokaci domin samun ire-iren wannan. Kada a manta a taɓa alamar subscribe kuma a taɓa alamar wajen like domin ba mu ƙwarin gwiwa wajen gabatar da wannan tutorial. Sai mun haɗu a ranar Juma'ar in Allah ya kai mu.
Domin kasancewa da Arewa Teach da kuma samun tutorial irin namu, ka taɓa alaman wannan subscribe, sannan ka taɓa alaman ƙararrawa, domin shine zai dinga nuna ma ko alerting ɗinka duk lokacin da aka yi uploading na bidiyon mu. Da farko, domin yin wannan tutorial, sai mu taɓa alamar plus kamar yadda yake a nan. Mun taɓa alamar plus, daga nan sai mu zo mu taɓa all photos, sai mu zaɓi hoton da muke so mu yi tutorial ɗin kamar wannan. Bayan mun yi selecting na hoto, daga nan wajen sai mu duba a nan wajen, mu zo nan sharp mask nan, sai mu taɓa shi. Wanda mun taɓa shi ne zai kawo mu nan wajen, sai mu amfani da ɗan yatsan mu mu dragging ɗin shi zuwa sama kamar yadda na yi hakan nan. Daga nan wajen opacity ɗinsa sai mu ƙara girmansa kamar yadda na ƙara. Bayan mun gama, sai mu taɓa alaman good kamar yadda yake a nan wajen. So daga nan wajen akwai draw, sai ka taɓa draw kamar yadda na taɓa. Sai ka ƙara taɓa wannan draw ɗin kamar yadda na taɓa. Daga nan wajen sai ka taɓa wannan abun wanda shine zai nuna ma waje kamar haka. Sai ka taɓa wannan kamar yadda nake taɓawa. Bayan ka taɓa, sai ka zo daga nan sai ka taɓa color, sai ka zo ka taɓa wannan abun mai kamar pencil, wanda in ka taɓa zai kawo ka kamar nan wajen. So bayan ya kawo ka nan wajen, sai ka bari in ɓatar da wannan abun, sai ka zo ka taɓa wannan kalan, sai ka taɓa nan gun, sai ka zo ka yi selecting na wannan kalan, sai ka zo nan wajen sai ka taɓa wannan abun. Bayan ka taɓa shi, daga nan sai ka zaɓi circle, ka zaɓi circle, sai ka zo ka taɓa OK kamar yadda na taɓa. Sai ka yi amfani da ɗan yatsanka domin yin dragging na wannan abun da aka fito da shi kamar yadda yake haka ko kamar yadda nake yi. Sai ka zo ka ƙara amfani da ɗan yatsanka ka daidaita shi da hoton kamar yadda nake yi hakan nan. So sai ka ɗan gyara hoton ko ka gyara abun kamar yadda na yi haka. So daga nan sai ka taɓa alamar good ɗin nan. Sai ka zo, bayan ka taɓa alamar good, sai ka iyo ta nan, dawo da abun nan, sai ka taɓa wannan tools ɗin kamar yadda yake a nan wajen. Bayan ka taɓa tools, daga nan sai ka taɓa wannan abun, ka taɓa shi zai yi haka, sai ka yi danna back saboda bai ɗau abun ba. Yanzu sai ka ƙara taɓa tools ɗin, sai ka taɓa nan wajen wanda na taɓa, sai ka yi amfani da ɗan yatsanka daga nan sai ka yi dragging ɗin shi kamar haka kamar yadda nake, sai ka yi haka. Bayan ka gama, daga saman nan ka taɓa wannan kibiyar. Idan ka taɓa wannan kibiyar shine za ka ga abun ya fita haka. So sai ka yi amfani da ɗan yatsanka ka jawo abun zuwa haka. Daga nan sai ka taɓa wannan size ɗin shi ma domin ka ƙara girmansa ko ka rage girman shi kamar yadda nake yi. So daga nan sai ka taɓa wannan abun, sai ka iyo ƙasa da shi. So bari mu zo mu rage size ɗin shi kamar yadda yake. Sai mu rage wannan abun. Bari mu ƙara daidaita abun. So bari mu bar shi haka. So bayan mun gama, sai mu taɓa wannan alaman good ɗin daga sama wanda mun gama shi haka. Daga nan za mu iya taɓa wannan kibiyar.
Wanda ita ce za ta ba mu damar da za mu je wajen yin saving. Daga nan sai mu taɓa save, sai mu ƙara taɓa wannan saving ɗin as a pictures. Bari mu taɓa shi. Mun taɓa shi ne kuma cewa ya yi saving. Haka za mu ci gaba da kasancewa da ku a Arewa Teach, muna gabatar da tutorial masu alaƙa da ilmantarwa da faɗakarwa. Kada a manta wannan alama na subscribe da ke ƙasan wannan waje, wato nan kenan, a taɓa shi, sannan a taɓa ƙararrawa idan ta bayyana, domin hakan shine zai taimaka ma wajen samun dukkan bidiyo da muka yi ɗaura a YouTube channel ɗinmu. Sannan in akwai abin da ake buƙata ko ƙarin bayani ko wata tambaya, za a iya mana ita a shafinmu na Facebook, ko kuma a ziyarci WhatsApp group ɗinmu wanda link ɗinsa yake cikin description ko kuma wajen yin comment na wannan bidiyon. A kasance da Arewa Teach a kowane lokaci. Sai mun haɗu a wani tutorial in Allah ya kai mu.